Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙi ta malla ko ya maka batan, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai ka wayi gari tsakaninka da shi akwai gaba, in aka yi sa'a dalilin kyautatawan kuma sai ya zama majibincin ka, yana ƙaunar ka. Amma babu kuma abokin gabar da in baka yi sa'a ba zai matuƙar wahala a duniya ka magance shi kamar wanda yake hasada da kai. Shi mai hasada da kai akan ni'imar da Allah ya maka, matuƙar ba wai ni'imar ce ya ga ta gushe ba, to hasadar ba ta gushewa, sai dai in shari'a ce ta Allah. Shi yasa akwai wasu ababe da masu hikimar magana suke faɗa, in suka haɗu biyu to shikenan mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma a samu mutum da jahilci da tsabar girman kai. Idan jahili ya zama mai girman kai to an shiga uku. Idan jahilci da girman kai suka haɗu wuri ɗaya to wannan rijiya gaba dubu ne, wanda ya baki ya bawa Allah. Na biyu shine a samu tsabar kiyayya da hassada. Wane yana kin ka fitar hankali, sai kuma Allah ya ɗaukaka ka a kansa, to sai hassada ta shigo ciki. To aka samu kiyayya da hassada suka haɗu wuri ɗaya to an shiga uku. Wannan ita ma wata rijiya ce gaba dubu, wanda ya baki yayi me ya bawa Allah. In dai mutum yana kin ka kuma ka ci gaba to ka shiga uku, akan wannan ba zai hakura ba. Amma in ka riƙe Allah to duk abin da zai bayi da amfani. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan wata kiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushi da kyautatawa da haƙurinka, amma banda kuma kiyayyar wanda yake kiyayya da kai da hassada. In dai hassada yake yi to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne zaka samu sauƙi, amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba to baka da. Sai dai kuma sauƙinta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau babu wani mutum da Allah ta'ala ya taba kaskantarwa saboda hassadan mai hassada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya ɗauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hassada da shi. Sannan babu wani wanda ya taɓa yin hassada dalilin hassadan kuma ya nasara, ba taɓa yi ba tarihin duniya. In dai ita mutum ya riƙe to zai ta baƙin ciki ne da damuwa, ya yi ta ƙona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce sauƙin. In ka riƙe Allah to kuma wannan baka da matsala. So dukkan kiyayya ta dan uwanka ne, ta dan garinka ne, ta wanda kuka yi zamani ɗaya ne da kai, duk da sauƙi. Amma in dai ta hassada ce to akwai magana. Imamu Ahmad rahimahullah iya zaune, sai wani ɗalibinsa suka fito, sai ya ce daga ina? Sai suka ce min indi Abi Kurayb, mun je wajen Abi Kurayb. Buɗan bakin sa ya ce rajulun salih khudhu min ilmihi, mutumin kirki ne, kwa iya jin karatunsa. Sai suka ce mu mun je wajen sa kai zagin ka yake. Sai ya ce huwa rajulun salih qad butuliya bi, iya da alkhairin sa amma Allah ya jarrabe shi da hasada da ni, saboda ni'imar da Allah ya mun shi kuma ya gagara haƙuri da ita, shine damuwar tasa. To ita rayuwa haka take. Kar ka taba wayan gari ya zama ka samu wata ni'ima a rayuwa, ko ta ilimi, ko ta rufin asiri na duniya, ko ta jari, ko ta sana'a, ko kana da yawan kwastomomi akan wani, ko kana sana'ar hannu kafi mutane masu kawo maka aiki, ko Allah ya baka wata ni'ima daga cikin ni'imominsa a duniya, ka ɗauka wai kowa zai so ka. Ba a taba haka ba a duniya. Ita ɗan adam, zuciyar ɗan adam abin da ta tsana a yadda Allah ya halicce ta, in dai shiriya bai shige ta ba, shine ba ta so ta ga kowa ci gaba, baya take so ta gani. Sai wanda ya zama imani ya shiga zuciyar ne, to sai wanke wannan hassada din. In ya wanke kuma da ikon Allah sai imani ya dawo shiga cikin zuciyar tasa. Akwai wani magabaci da ya yi sarauta a ƙasar Egypt, sunansa Mu'izz bin Abdul Aziz, Al-Aziz bin Mu'izz, Al-Aziz bin Mu'izz. Sai ya rubuta wasiƙa, sai aika wajen yayi, sai wasu rubuce-rubuce na batanci akan Al-Hakam bin Abdul Aziz, sai Al-Hakam bin Abdurrahman sai ya tura masa. Shi Al-Hakam bin Abdurrahman a lokacin shine sarki a ƙasar Andalus. Andalus yanzu shine kaman kashi 70% na Spain, wajen su Madrid, su Malaga, su Cordoba, su Cadiz, su Zaragoza, duka waɗannan, da Portugal ga baki ɗayanta, da kuma wani ɓangare na France. In ka tara su ne Andalus, ake cewa Biladul Andalus. To sai ya zazzagi shi wanda ke sarauta a Biladul Andalus. Da ya yi wasiƙar ya yi watsa takardar, sai aka samu shi sarkin Andalus, to shi ya gama zagin ka, kai kuma mai amsar ka? Sai ya ce hassada yake na farko da ni. Na biyu, ni ina da ɗaukakuwa da sanuwa a duniya da shi bai da ita. Yana sha'awar ne na tamka masa yanzu sai duniya ta san shi, amma idan na yi shiru ban ba shi amsa ba, to sai ya kashe kansa da hasadarsa. So duk wanda ke maka hasada akan wata ni'imar da ka san Allah baka fiye da shi, kar ka tamka. In ka kuskura ka tamka, to yanzu kana tallata shi ne. Idan shi local champion ne, kana buɗe baki, to yanzu ka bai da shi international champion. Amma in kai shiru ka rabu da shi, To sai hassada ta kashe shi, ba inda zai je. Yayi yayi, sai ya ji shiru, baka kula ba, sai ya ce kansa ya ta ciwo, har yanzu bai ce komai ba. To haka yake buƙata. To kai kuma shirin shine solution, kar ka tanka. In zai shekara 100 yana yi, kai kaman baya existing a duniya, ka kawar da kanka, saboda ba magana ne ta dame shi ba. Yana so a ce yanzu ya kai yayi da wani, to ka nuna bai kai ba, shikenan kai wannan ka gama. Almutanabbi ya iya waƙa, in yayi waƙa duk duniya ana ji. Sai wani local mawaki ya zo ya haɗa wakarsa, lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya, sai ya haɗa waƙa, yayi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce, "Almutanabbi, ga wani yana waƙi yana zagin ka." Yace, "To ni idan na yi waƙa ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya ƙauyen su take tsayawa, ina ba shi ansa, to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi, shi wane ne. Amma in na yi shiru, to na kashe shi da hasadarsa." Sai ce, "Ba zan ba shi amsa ba." Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi. Duk wanda in dai wai ka san akan hasada ne, ƙarya ce. To abin da yake buƙata duniya shine mutum kamar ka, a ce kuna sa'insa, a ce shi ma ya kai. To babu walakancin da ya kai kamar baka san a duniya yana yi ba, sai ka kawar da kanka, shikenan sai ka wuce. Sai ya zauna a local champion ɗinsa, a nan zai ƙara. Shirin da kai bai nuna cewa wai abin da ya faɗa gaskiya ba ne. Kai ka san ƙarya ne abin da ya faɗan, ka san ba gaskiya ba ne, kuma shi ya san ƙarya ya maka. Amma in kai shirin, ka gama da. In yana ga wata haƙƙi ne a hannunka, to ya je kotu mana ya nema. In yana ga ka cutar da shi, ya kai ƙaranka mana, akwai shari'a ko babu shari'a? In yana gani sai ya kai. To a ka'ida ita hassada, idan wani na yi, in ɗan uwanka ne ko ƙiyayya, sunna ka kyautata masa, ka ci gaba da yi. Mafhum? Tayyib.